الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Saboda karan fanka.
وبرزوا لله جميعا.
Me faru?
فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا.
Allah sarki.
إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله؟ فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا.
Na'am.
ما لنا من محيص. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna suratul Ibrahim, wato Annabi Ibrahim ɗan Tarahu ko Tarata, kun gane ko? A to muna kisan shi. An ce in aka karanta maka suratul Ibrahim baka ji tsoron Allah ba, to ba suran da za a karanta maka ya ka ji tsoron Allah. Suran tana da fa'ida ƙwarai da gaske, kuma duka surorin Alkur'ani suna da fa'ida. To yanzu 'yan wuta sun tafi wuta, 'yan aljanna sun shiga aljanna. Ni ba so ma nake so ba wallahi ara mai dinga kwana a wajen wutan nan.
Lokaci.
Wallahi ya ce lokaci ne ko? In ka ga wajen wuta dai ka san inda za ka yi, ka yi inda za ka yi, ka kai mu wajen aljanna. Ko ba haka ba? Wutan nan ba ko kuna son wuta? An kuna so mu ce Allah ka ba ya ba ku wuta. Kuna son wuta? A wannan sun fi so don na ji kuna son wuta? Yawwa, a yi ma mazaje biyayya. To ‘yan wuta sun shiga wuta, ‘yan aljanna sun shiga aljanna. To yanzu kowa na zargin kansa. ‘Yan wuta suna zargin Iblis. Iblis ne ya jawo muka shiga wuta. Wasu suna zargan gumaka, suna cewa gumakan nan ko kuka samu muka bauta muku a duniya, muka ce ku Allah, ko ba ku hana mu ba, ba ku ce a bari ba. To kai mai bautan maciji, maciji na magana ne? Ni ba taba ganin maciji ya yi magana ba. In kuma maciji yana magana, har in maciji yana magana to aljani ne, ba maciji ba ne. Duk dabban da yake sai dai a aku, ala samu daga cikin dabbobi akwai aku kuturu. Wannan aku kuturu saboda sabo da zama da gida kullum yana magana, ana magana da shi. Shi yasa Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce mai yin magana da dabbobi a siffan duba to wannan bokanci ne. Ina fata an gane. Sai ya tambaye dabba ya ce kaza, to duba wannan haramun ne a addinin musulunci. Ina fata an gane, kada mutum ya yi haka nan. Ina fata an gane. Amma aku ana aje ta saboda kwalliya a gida, saboda burgewa. Ai aku akwai akun da zaka ga in ya zauna a gida har ringington na waya yana ɗaukawa. Kuma akun zaka ga ya san sunan mutanen gida kaf, zaka ga yana faɗa. Kuma mata ke in baki da kamun baki, duk abin da kika yi yana ji. To akwai ya mai gidan ya zo ma zai dinga maimaita labarin. Ce ga ta nan wance ne ta ci ƙwallon mai gida, ai ta zubar, ai ya ƙona ki, ma'ana ya zubar da muke da mutunci a cikin mutane. A cikin mutane akwai ya zo ya ce kin ci ƙwallon mai gida, ai bai ki kyauta ba ke ma, ko ba gaba? To yanzu yan aljanna sun shiga aljanna, yan wuta sun shiga wuta. Wanda suka bauta wa abin bauta suna zargin abin, wata suna cewa don me yasa ba ku gaya mana a gidan duniya ba bautan da muke ma wannan abun, ku ce mana ku ba Allah ba ne, sai kuka bar mu sanda muka zo lahira, yanzu ga mu nan muna wuta. Sai wasu su ce a mu shaidan ne ya jawo mu muka shiga wuta, Allah ya tsine ma shaidan. Wannan ma ya ce Allah ba tsine ma shaidan. To shaidan zai yi magana. To bari mu je mu je faifayen a cikin Qur'ani.
Wa barazu lillahi jami'a.
Allah ya ce an wato ɗan aljanna suna aljanna, ƴan wuta kuma suna aljanna. Kowa
Faqala ad-du'afa'u lillazina istakbaru.
Waɗanda suka kasance masu rauni suna gaya ma waɗanda suka yi girman kai.
Inna kunna lakum tab'an.
Ai mu mun kasance a gidan duniya mun bi ku ne kawai.
Fa hal antum mughnuna anna min الله من شيء.
To ba za ku ɗan rage mana daga azaban Allah ba, ko ɗan ƙanƙani ku ɗan rage mana mana. Wato a wuta kenan, yan wuta ne duka suke wuta. Ka san a wutan ma yadda aka yi wutar, yadda ka san prison haka aka yi wuta. Wato wannan shashi su daban, wannan shashi su daban, wannan shashi su daban, azabtarwa kala kala. Ina fata an gane. To don haka a wutan, yan wutan azaba iri iri. Waɗansu suka ce a wutan ma wani zaka gan shi yana wutan babu hanji, ai wuta na ƙonewa, in ka sha abun zafi yana ƙone kayan cikinka, ya ƙone kuma hanjin cikinka, kuma babu mutuwa ko? To a yan wuta akwai matan da zaka ganta a wuta da ana bambantawa. Akwai matan da zaka ganta a wuta, wuta na shiga ta bakinta yana fita ta duburarta. An tambayi wannan matan, wani irin mata ne mai irin wannan ake mata azaba? Manzon Allah ya ce matan da haila ya ɗauke mata bata iya wankan haila ba. Ku je ku koya wankan haila yadda ake, ku koya a wajen mata ƴan uwanku. Wanda zaka ganta ta iya wanka, ta iya gayo, amma bata iya wankan ba, ta yi bayani yadda ake wankan, ta yi ma malamai mata ta musu bayani. Kun gane? So wani kuma za ki ga mata ne a wutar jahannama, amma gashin kanta an kama an ɗaure a sama, an yi sa ƙugiya an makala, ita ba ta sama, ita ba ta ƙasa, kuma ƙugiyar ya kama, kuma ga wuta na ci yana balbalin balbalin bala'i ta ƙasanta, tana ihu, mala'iku suna dukanta, tana jujjuyawa, tana ihu. Aka tambaye manzon Allah, wannan wani irin mata ne? Aka ce matan aure da take barin gashinta a waje. Ba kyau. In a cikin gidanki na wannan ba laifi, amma a cikin gida a waje ki fita ki buɗe gashi a ce min ka mi wodi gasa, wallahi da mi wodi gasa sai ta yi. To yanzu ka duba yan mata yanzu inda ake gayun ma, in ba a sa attach din ba, in an sa shi har gadon baya zaka gan shi. Akwai blue, akwai brown, akwai blue black, akwai brown, akwai black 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 sitif. Wannan attach din ko ba ga ba ne? Kuma matan aure waɗansu suna sakawa, wasu kuma 'yan mata ne suke sakawa, wasu kuma zawarawa ne suke sakawa. Na daga cikin kwalliyan wannan zamani, idan mace bata saka gashi ba, suna ganin bata haɗu ba. Ai ba kya sakawa? A ni kam ina dan fixing. Ai akwai fixing da zaki ma, wallahi mutane ba za su gane ba. Akale kakale malam ganan ma ba zai gani ba. To ni na ce muku ina kallo ne, ni na ruwana. Mu za mu faɗa ne dalilan, saboda fixing nan matsalan shi idan aka je aka zauna, ko kun sani, in an je an zauna ana yin wani, kafin a gama mata fixing nan sai an yi awa 3. To o yiɗi o morɗa, o heɓi iri ɗo, to o waɗay ha gasa maako, sey to o waɗi awa 3, ko awa 4, ko awa 5, ko awa 5, ko awa 4, o ɗon waɗa morɗi kawai, wala ko ɗume morɗi, ba ana mata kitso. To wannan kitso ɗin mu abin da muke muku magana, tunda mun ce ba kyau, da daga cikin abin da shaidan ya ce zai yi rikita al'umman annabi, a zuri'an Annabi Adamu, da wannan abun ne zai dinga nuna musu, ayya gashinki ya guguye, ayya to ki je ki samu, ai akwai abubuwan da gashi shari'a bata hana sa ba. Akwai ham wanda suke yin shi da black oil, shine da habbatu sauda. Akwai wanda ake yi man gashi ma, Turawa sun yi shi, suna yin shi, yana nan an yi packages ɗin shi, yana da kyau, ana amfani da shi da man zaitun ko black oil ko kuma da waɗansu sinadarai dai wanda musulunci bata hana ba. Kuma ba a yin man gashi, ba a yi wata ma shaidan sai zuga ta ce, ai man gashin nan ki je ki sayo burkutu ki shafa a kanki, in kin shafa giya burkutu kawai, in kin shafa gashin ki zai dinga fitowa. Sai wata kuma ta je ta sayi giyan kuma sai ta shafa, in ta shafa sai ta ga gashin ta ya fito, sai ta ce baki ga wani nasa ba, ai wallahi tallahi ai gashi na ya dawo, wallahi giya nake shafawa. To tsinanniya ne ke. A ba ni na tsine ba, manzon Allah ne ya ce duk wanda ya sayi giya Allah ya tsine masa. Ni ba ruwa na, tsinuwa 10, ba abin da aka yi tsinuwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya har guda 10 kaman giya. Wannan ya rage kuma irin kowane iri, ba sai na kira suna ba, in na ce barasa kun sani, ina fata an gane. Saboda haka ba a yin magani da giya akan mutum, mutum ya sha. Ko kuma akwai wani ciwo da yara suke yi, suna kira ɓe ɗon nodda be Fulfulde sharatuwa, ko bakon doro ko Yawa, malama ta ce bakon doro kyanda ko? To waɗansu sai a ce a je a nemo giya a ba ma yaro, in an ba shi zai feso. Na ga tsoffin ma ba suna amfani da su gero a yi amfani da shi ba. To wannan ba a magani da giya, haramun ne. Ina fata an gane. Sa'annan kuma ku yi hatara, ba a magani da najasa, ba a magani da giya, kuma ba a magani da najasa. Akwai matan da za a ce mata in tana so ta samu magani ta je ta samu busasshen kashi a jeji. In ta samu busasshen kashi na mutum ta ɗauko ta jika, kuma sai ta kurɓe ruwan ko ta shafa a jikinta. Ana ai bai yi ba. Bai yi ba. Ai ina gaya muku wannan saboda wata rana za ku yi ga mukatar, za ku gani, in kun gani sai ku gaya ma mutane ba kyau. Addini ne, ba wani na hana ba. Me benefit din na?
لعنه الله.
Allah ya ce ya tsine ma waɗanda suke yi canja abinda Allah ya halicce su da su canza dole dole. Allah ya tsine musu.
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Ni idan na ce na karanta doka, menene benefit, menene riba na in na gaya muku abin da babu kyau? Kawai in zo in faɗa ba Allah bai faɗa ba, ko manzon Allah bai hana ba, ko shari'a bata hana ba, menene riba na? Kuɗi zan samu? Wani tax za ku bani? Daɗi zan ji? Ƙoshi zan yi? Ni azumi ma nake yi, belantana ku ce za ku kawo mini yalo. Babu ba, ina azumi. To ni ina faɗa muku ne don mu gudu tare. Idan kika je kika shiga aljannan ki ma kila ma ba za ki ba ko waiwaye malaman Najeriya ba ma. Sai ki ce ayya sarki, akwai manyan malaman Najeriya, bari mu je mu gaishe su, manyan manyan malaman Najeriya, ina su malam wane, ina su malam wane, bari mu je mu gaishe su. Ina nan a cikin aljanna, in na ji ki masance kullum. Allah ka ba mu aljanna. Ko kuna bakin ciki da ni ne ka shiga aljanna? To kowa Allah ya bashi aljanna.
آمين.
Allah ya ba mu 'yan Najeriya aljanna.
آمين.
Allah ba mu 'yan Afirka aljanna.
آمين.
Allah ba mu 'yan Europe aljanna.
آمين.
Allah ba mu 'yan Asia aljanna.
آمين.
Allah ya ba mu aljanna gaba ɗaya da mazajen ku. Aljanna yana da daɗi, akwai ni'ima. Ko a duniya ne ka samu duniya lafiya, hankalinka a kwance, ko baka da ko sisi, shi ma ni'ima ne. To sai waɗansu kuma suna shafawa a jikinsu, wai don jikinsu ya yi laushi, suna amfani da abin da addini bai hana, ya hana. In duk abin da za ku yi ku tambaya, in addini ya hana ku bar shi. Gidan duniyan nan ba komai ba ne. Wata rana wannan jikin ɗin sai ka gan shi a cikin kabari. Yanzu mutanen da suka rayu a cikin wannan garin ina suke? Manya-manyan masu kuɗi ko manya-manyan malamai ko manya-manyan waɗanda suka yi matansu biyayya, ina suke? Ku kuna da iyaye mata, ku kuna da iyaye maza. Yanzu aka muku tambaya, ku ɗin nan duk mutumin da ya kai shekara 30, insha Allahu mutanen da ya sani sun mutu, in aka ce ya yi lissafi ba zai iya ba, ba zai iya ba. Kuma duk rana yanzu in kana so da zaka je makabarta sai kaga an kawo wani. A Ramadanan nan zaka ga an kawo wani, sai dai in baka birni, babban birni nake magana, ba ƙananan garuruka ba. Ƙananan gari kam za ka kila ma sai a daɗe ba a yi mutuwa ba wani ko. To amma birni, in ka je birni ana kai wannan kabari, ana mota ɗaya, wannan an kawo wance, wannan an kawo ne. Da Ramadanan nan akwai mutane da yawa wanda suka rasu. To duniyan nan in ka duba menene ne abun duniyan? Menene zai kawo a tada jijiyan wuya? A'a, ya ce wannan haram. Mene ribanka? Ba wani riba a ciki. Saboda haka matan da ta zama tana fitar da gashinta a fili,
لعنه الله.
Shi arama ya matsawa, sai dai mun je mun ɗauko faifayin Iblis can inda yake ta faɗan maganan nan. Arama ka bari, ai sun san faifayin Iblis. Wai Iblis inda ya faɗa cewa ga yanda zai iya nuna ma mutane ba sa godiya da halittar da Allah ya musu. In ki zauna black beauty ɗinki ma menene damuwanki? Ko chocolate color ko bombita color ko sabulun yankan kusa kalanki, ina ruwanki? In ka zo ka yi wanka da yankan kusa ka fito fili, wanda ya yanka da lotion sabulu mai tsada ko wani abun nan, waye zai gane? Lokacin muna yara, in mun zo mun je mun yi wanka a kogi, muna tsoro mun dawo malamin mun ya gamu zai mana, za mana duka, za mana faɗa, an ce mu daina zuwa kogi saboda ana mutuwa a ruwa. In mun je mun yi wanka, muna an za mu dawo, mun zo wani kamfani haka sun shafa, kun san grease, grease da ake shafawa a jikin mota, yawa irin wanda ake shafa ma mota ya laushi, sai mu lakuci grease din sai mu shafa.
To yanzu zaka gane a jikinmu?
Ina.
Na kan mata ko an kawo miki man duri, karki damu. Akwai matan da za ta ce ma mijinta wai ka kawo min man duri. To mu mun shafa grease ma. Ƙarshe kenan. Ko in muka ga bakin mai ne ma sai mu shafa. In grease ne ma sai mu shafa, saboda muna tsoro kar mu je a ganmu. Ki haƙuri, in mijinki ya kawo miki man ɗuri, yi amfani, ki yi amfani da shi. In ya kawo miki sabulun yankan kusa, ku yi amfani da shi. Abin da yasa nake wannan karatun, akwai wanda yake da wadatar rayuwa, akwai wanda yake da wato ƙarancin rayuwa.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Kowa yana son sauƙi a rayuwarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Allah ya ce duk wanda Allah ya sa kuncin rayuwa a gidan duniya, Allah ya sa mishi kuncin rayuwa. Duniyar ne yadda ka san, duniyar ne yadda ka san fanka haka take. Kun san fanka? Eh? To bari in muku bayani. Wata ranar duniya ne in ta juya kawai ta juya miki fanka, ba fanka yana juya ba yanzu ga can fankan nan na juya ba. To ran da ta juya, in tana juya tana miki fal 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 sai ki ji iska. In ta dan juya kuma sai ta juya tana ba ma wani. Kun gane duniya? Wata ranar duniya sai ta juya waɗansu gefe kawai tana ba su iska fal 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 fal. Wannan kuma kuna ɗan shan zafi. Can kuma wata ranar duniya sai ta juyo tana kuma tana ba ku iska fal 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 fal. To duniyan kada ka damu, wata rana zai juyo ta wajen ka daɗin, wata rana kuma zai juya ta wajen waɗansu daɗin, wata rana daɗin zai juya ma waɗansu baya. Haka duniya yake ba mu wahala. Shi yasa ina mamakin waɗansu mata wai in maza sun zo neman su aure sai ta ce wai wannan ka gan shi wai ya zo nema na zai aure ni, irin 'yan matan nan. Bari mu shiga mu dan ba da labarin 'yan mata da zawarawa ko mu ba canja? A ba ku amsa ba, mu bayar ko mu canza? Yawa, suka ce mu bayar. Idan ta gan shi ya zo, yana zuwa, yana zuwa kuma shikenan aka ce ai asala, ka san mu kasan Hausa haka ake yi ko ba ka ba ne? Ya gani to assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma in ustazi ne zai ce to sai an yi bidokoki, amma idan ba ustazi ba ne ba ruwansa, zai zo ya sallama ya ce wallahi kimin sallama da wance wance kuma sai ta ce ai ga wani mutum ya zo ƙofar gida yana kiran ki. Sai ta ce ni kuma eh mana ga can. Sai ta tambaya da me ya zo, da mota ne ko akan mashin? Ni ne in ni ne shi ma wallahi abun nan jaki zan ɗauko. Jaki, kun san jaki ko? Yawwa, zan samo jaki zan ɗauko. Sai ya ce to da mota ya zo ne ko da mashin? Ya ce eh wallahi ya zo da mota ne. Sai ya ce to shikenan ki je ki gaya masa. Kai, a ya yake ne, su biyu ne ko su ɗaya? Shi su biyu ne ko shi ɗaya? Sai to ni dai na gansu, waɗansu ne fa an kin gansu fa, Allah in kika gansu haba, ai kin gansu wata bakar mota suka zo da ita, tana nan kamar an mulka mata basilin, tana nan tana walƙiya. Shikenan kai in kin ga wata ma sai ta ce Allah da na zo wajen na ji kamshi kawai sai na yi kamshi. Shikenan kuma to daga nan kuma shikenan sai ita kuma sai a jaye, sai a jaye a fito, sai a dan sa lullubi ana fitowa, sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa, ina wuni, lafiya kalau, lafiya kalau. Kwaɗai kenan. To shi kenan kuma shi kenan za ta ce wallahi me sunanki? Wallahi sunana TLT baby. Kina wani makaranta? Wallahi ina secondary ne, amma yanzu an na yi JAMB, amma dai ina ga in JAMB din ya fito ina ga zan samu ATBU ko kuma UJ ko kuma Sokoto ko kuma Lagos ko kuma Federal Technology Futi. Za a tsaya haka kuma. To bari mu birki da wannan, bari mu birki da wannan, bari mu koma kuma kan talakawa sun zo kuma su kuma nema aure. Shi kuma wannan kuma ya zo shi kuma da kafa. Ce assalamu alaikum, aka zo aka ce masa sallama. Na ce da Allah ko akwai wani ala'i ne ina son ki.
To ba ni Qur'ani.
وبرزوا لله جميعا.
‘Yan wuta sun shiga wuta, ‘yan aljanna sun shiga aljanna, in ji Allah.
فقال الضعفاء للذين استكبروا.
Allah ya ce waɗanda suka kasance masu rauni za su yi magana wato ga masu girman kai, wato duka suna cikin wuta ne. Waɗannan asharaf waɗanda suka zama masu girma daga cikinsu sai suna magana, sai suna cewa me?
إنا كنا لكم تبعا.
Sai su ce musu ku malamai ne a gidan duniya, inna kunna lakum tab'an, mu kuma ba mu yi karatu ba, ba mu iya komai ba, mu kuma muna ganin ku ku malamai ne, mun bi ku, mu ba mu san farilla ba, ba mu san kabli ba, ba mu san ba'di ba, duk abin da kuke gaya mana shine muke ji, don haka ga munan mun bi ku kuma, amma kuma malam kai kuma ga ka wuta, mu ma ga munan a wuta.
فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟
To akramaka Allah, ba za ka dan rage mana ba daga wannan azaba na azaban Allah nan, ga mu da kai a wuta, ba za ka dan rage mana wani abu ba?
قالوا لو هدانا الله لهديناكم.
Suka ce da Allah ya shiryar da mu da ba mu shiga wutan nan ba, da mun shiryar da ku.
سواء علينا.
Sai dai za mu yi haƙuri da mu da ku ne kawai.
أجزعنا أم صبرنا.
Da mu da ku, mu ma muna wutan kuma kuna wutan, duk mu yi haƙuri.
ما لنا من محيص.
Ba mu da iko mu fitar da ku a wannan wuta.
وقال الشيطان لما قضي الأمر.
To lokacin shikenan sai a ce to Allah ya tsine ma shaidan. Su malaman ma su ce shaidan ne, sai su ce Allah ya tsine ma shaidan. Su mabiyan malaman su ma sai su ce Allah ya tsine ma shaidan. Malaman ma su ce Allah ya tsine ma shaidan. To shaidan yana wuta yana zaune da kahonsa. To yanzu shaidan ya je ana ta tsinewa tsinewa, duka tsinewa ya dawo kan shi. To yanzu shaidan sai ya zo ya hau kan mambari, ya hau kan wani step, chap chap chap. To yanzu shaidan ya zo ya hau. To yanzu bari ku ji maganar shaidan.
وقال الشيطان لما قضي الأمر.
Allah ya ce lokacin da Allah ya sa ‘yan wuta a wuta, ga shaidan shi ma a wuta, ga shaidan zai yi magana.
إن الله وعدكم وعد الحق.
Ya ce ai Allah ya muku alkawari, alkawarin Allah wanda ya saba wuta ne, kuma alkawarin Allah gaskiya ne.
ووعدتكم فأخلفتكم.
Ni ma a gidan duniya na gaya muku ban yadda ba, ni ma ai kun ji Allah ya tsine mini, ni ma ban yadda da wannan ba.
وما كان لي عليكم من سلطان.
Ni shaidan ban da iko na fitar da ku daga cikin wannan wuta.
إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Ku kun ce kun bi kururuwan shaidan ne da kirana, wato fastajabtum li, sai kuka amsa.
فلا تلوموني.
Kar ku zarge ni.
ولوموا أنفسكم.
Ku zargi kawunanku.
ما أنا بمصرخكم.
Ni ban da wani iko a gare ku da ni da ku.
وما أنتم بمصرخي.
Kuma ba ku da wani iko ku taimake ni.
إني كفرت بما أشركتموني من قبل.
Tun da can ni ma na ban yadda da abin da kuke hada Allah da wani wurin bauta, ni ma shaidan ban yadda da shi ba.
إن الظالمين لهم عذاب
Alim. Inna zalimina, Allah ya ce wanda ya zalunci kanshi bi shirkin, ko ya hada Allah da wani, ko ta zalunci kanta, mijinta biyayya ba ta yi ma mijinta biyayya ba, Allah ya ce duk wanda ya zalunci kanshi to lallai yana da azaba mai raɗaɗi. Azaba mai raɗaɗi shine malamai suka ce yadda ake gasa balangu, ai ba wutan ba ne, tiririn wutan ne yake zuwa kawai kusa kusa haka nan sai kaga yana gasa nama. To wannan haka azabun alim, tana jin tiririn wutan sai ta ji kamar wutan ma an ɗauɗana mata a jikinta ne, wutan kawai sai ta dinga jin zafin shi. Allah ka kare mu daga azabar lahira.
آمين.
Sai ya ce me?
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Allah ya ce waɗanda suka yarda da Allah, suka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kan za mu shigar da su aljanna.
جنات تجري من تحتها الأنهار.
Allah ya ce za mu shigar da su aljanna, ƙarƙashin aljanna wato akwai ƙoramai na wato na gudana na ruwa, in ji Allah.
خالدين فيها بإذن ربهم.
Allah ya ce in sun shiga aljannan nan khalidina fiha, wato za su tabbata cikin wannan aljanna bi izinin rabbihim, da izinin ubangijinsu.
تحيتهم فيها
Fiha salam. ‘Yan aljanna wato gaisuwarsu a gidan aljanna, assalamu alaikum, aminci, peace, aminci, aminci.
Aljanna aminci aminci, assalamu alaika mala'ika aminci, masu ba da abinci in ka zo zaka wuce ana gaishe ka, ana baka girma, assalamu alaika. In aljanna haka zaka riƙa ji. Wannan ma in kin gamu da wancan, assalamu alaika. Gaisuwa in aljanna kenan shine wannan assalamu alaika, shine ake yi a duniya, shine ake yi a aljanna. Shine idan mutum ya mutu, idan mata ta mutu bata yi sallah da kyau ba, in kin mutu baki yi sallah da kyau ba, har ana kawo hadisin a kabari, to za a turo miki waɗansu mutane waɗanda za su zo su azabtar da ke. An ce mala'iku ne za a turo su, za su zama za su rikida. In kina sallah mai kyau, kina in zo za ki yi sallah, kina irin sallah kuf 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 kuf, kuma kina sallah amma duk maganan da ake yi kina ji, ba ruwanki. Kuma kin iya irga kuɗi, kin san kalan kaya, kin san kalan hijabi, wannan toyobo ne, wannan local ne, kin san kalan atamfa, wannan babban atamfa ne, wannan ƙaramin atamfa ne, kin san kalan gold, kin san gold, kin san bambancin gold, kin san bambancin azurfa, kin san bambancin fashion, kin san bambancin designer, duka kin sani. Amma kin ki gane yaya ake sallah qabli badi kamsu salawatin nan ba ki yi daidai kop kop kop. To malamai suka ce idan kin je kabari sai a turo mala'ikun sai su yi rikida, sai su rikida, sai su zo a surar dodanni, a surar tsoro, sai su baki tsoro. In sun zo kawai sai ki ji abin tsoro kabarinki, a dawo miki da abin nan naki, sai ruhinki, sai ki ji suna baki tsoro, kina ihu. In kin ce sai ki ji wani wari, ki ce wannan menene? Wannan ba komai ba ne, ai mu ne da kike yin mu babbace shine aka juya mu haka a walakance, kuma muka zo mu nuna miki kina neman tsari ina. Amma in kika zama baiwar Allah, yar aljanna, mai ma mijinta biyayya, mai kyautata ma mijinta, tana kyautata ma iyayenta, kawai sai ta ga mala'iku da fararen kaya kyawawa sun zo, ƙawata ma mu ai kawaye ki ne. A to ku ba ina ne ana ɗebe miki kewa kafin tashin kiyama, a inda ranki yake barzahu. Ci ai mu ne abun nan sallan ki, ai mu ne azhar. Can ana fita daman daga azhar sai ka ji an faɗa kiran sallan lasar ba. Can mai wannan sallah azhar ɗin ta taya ki hira, can kuma sai ki ga wata kuma ta zo da kyakkyawar sura, kyakkyawa, ashe la'asar ne. Ana zuwa can sai kuma sai ki sake ganin magariba, kyakkyawar sura da kalan kaya mai kyau, ita ma ta zo can kyakkyawa. Za ki zama tashin kiyama ma sai ki ga nan da nan kawai ya zo, ko wala ba kya ji. Amma na rantse da Allah, kika je babu sallah, babu salati, babu istighfari, ba kyautata ma miji, an kam a watti geddo Allah a yare bone. To ɓe jogima, to ɓe jogi dande ma, ɓe ɗon fiyama, a heftay butali, a heftay masardi. On ɗon fama komi yeccata ko? Zaki gane masara, zaki gane ba masara ko sai dai wani ya ce mini shi in ya shiga aljanna ma zai ce best food ɗin shi, abin da yake so zai ce a kawo mishi ɗan wake. Kai na ga 'yan itace. Ai ni inda zan shiga aljanna a tambaye ni me kake so, kawai zan koma vegetarian ne da fruit kawai, ba ruwana ba fungi. Zan koma kawai ina ci kawai. Da na hakan nan na leka ce kai ko ko Allah ka ba mu aljanna. Duk abin da kake so zaka yi aljanna, ba wanda zai disturbing naka.
ولكم فيها ما تشتهيه الأنفس.
Duk abin da kake so aljanna zaka yi kawai. A aljanna bambancin ba bacin rai.
ولكم فيها ما تدعون.
Kuma duk abin da kake nema a aljanna akwai shi. Malamai suka ce kana tuna shi kawai zaka ga gashi nan. Ko kar ka ɗauka wai aljanna zaka yi tafiya sai ka yi tafiya da kafa ka dinga cewa na gaji wallahi, na yi tafiya, na yi tafiya har na gaji. A'a, shi aljanna kawai kana so ka je waje kawai sai ka ga kawai kana tafiya, kawai ana tafiya da kai shu kawai daɗi. Ko ba wai kaga yanzu ko lifta ne, in ka hau lifta, in local lifta ne, in ka hau sai ka ji shi yana gigigigigi yana baka tsoro. Akwai wanda ta taba hawan lifta ma ta yi fitsari a cikin lifta. Kuma kaga a aljanna karka ce wai irin tashin jirgi, irin tashin jirgi, duk wani addu'an ka toba, duk wani addu'a in jirgi zai tashi ka bayan ka sa seat belt ma, amma kuma kana duk wata addu'an ka kana yin addu'a, in jirgi zai yi take off, in ya tashi yana lula wannan zai lokacin da zai tashi kana subhanallah, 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 kallon ma kana haka subhanallah, subhanallah. A babu shi a aljanna zaka dinga ji kawai, wato baka jin wani wahala, daɗi ne kawai zaka dinga ji, kuma ga farin ciki.
Amma duniya, duk yadda ka kai da kuɗinka, duk yadda ka kai da iliminka, duk yadda ka kai da arzikinka, duk yadda ka kai da mulkinka, wallahi wata rana haka kawai sai ka ji zuciyanka ɗan da mameti kawai, sai ka ji zuciyanka ya ɓaci. Amma malamai suka ce idan ka tashi da safe, in dai ka je masallaci ka yi sallah, zai yi wahala ka rinka, in dai kana samun jam'i, zai yi wahala ka dinga jin ɓacin rai. Shi yasa zaka ga wanda bai da kuɗi ko sisi, in dai yana bin jam'i, zaka ga goshin shi har ƙyalli yake yi. Bai da ko sisi, amma zaka ga hankalin shi a kwance. In ya ga dama ya dan samu gautan shi, ya dan ci kawai, in ya dan ci guda uku kawai shikenan, ya sha ruwa, ba ruwansa, sai ga yana rayuwarsa. In ya ga dama ma kawai, in ya ga dama ma sai samu dankali, irin dankalin yar Hausan nan, ba ma sai an dafa ba, ina ba wani dafawa, ba wani barazana da wuta. Da ya wanke bayan kawai, ya wanke bayan kawai, sai ga yayi, in ya kalla kalla ba kowa, sai kat guzura karas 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 karas, yana ci, yana ci, yana ci, ya kalla kalla ba gaba kowa, sai kat, sai aje. Duniyar nan Annabi Isa ne yake sani kawai, wanda ya san abin da kake ci. Yanzu in na gama cin wannan dankalin Hausar, na gama ci, ina ganin ku kuna zuwa, in na ɓoye dankalin nan na jefa shi, ko na jefa shi a gefe, kuna zuwa ku ci, a dankalin waye wannan? Sai ci, ha, ni ma haka na zo na gan shi, ku sani ne na ci, ba ku sani ba. In na ga damar dankali, in na shi na kora ruwa, in na ce a kwanta kaza, shikenan za ku ce kaza na ci, ko ba ka ba ne? Duniya ita haka take, babu wani abun wahala a rayuwarta, sai in ka ɗauka rayuwar duniya suka ji wahala. Allah ya saka kayan abinci ga sunan kala-kala wanda za ka rayu cikin sauƙi. Kai ne in ka damu, kai ne in ka damu kawai, in ka sa ma kanka wahala, shikenan. Allah ya muku albarka. To yanzu muna ina?
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Za mu shigar da waɗanda suka yi yarda da Allah, wato wa udkhilal ladina amanu wa amilus salihati, za mu shigar da waɗanda suka yi imani, wato za mu shigar da su aljanna.
جنات تجري من تحتها الأنهار.
Aljanna wacce ƙarƙashin ta akwai ƙoramai suna gudana, akwai madara, akwai zuma, akwai na giya, akwai na wato na nono, in ji Allah.
خالدين فيها.
Allah ya ce in nan aljanna ya shiga aljanna, zai tabbata a cikin wannan aljanna har abada abidina.
بإذن ربهم.
Ba a shiga wannan aljanna sai da izinin Allah.
تحيتهم فيها سلام.
Allah ya ce gaisuwa yan aljanna a cikin aljanna wato shine assalamu alaika, assalamu alaika fi ma baina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ahadin illa musafihaini gufira lahu. Babu wani dan adam ko wata mace ta haɗu da yar uwarta ta ce assalamu alaikum, suna gaisawa da ita, ba sa raba hannu sai an gafarta mata zunubinta. Zunubin da baka zalunci wani ba, zunubin wanda kake tsakaninka da Ubangiji, ina fata an gane, sai a yafe mata. Ga zunubai sun yawa a duniya, ga zunubai sun yawa a duniya. To wannan yin haka, ku gamu da yar uwarki musulma ku gaisa. Malamai kuma wajen wasu ƙwaƙwalwa suka ce to amma mata za ta gaisa da namiji ba, amma in ya kama dole dole wannan kuma daban ne. Amma dai a shari'ar musulunci in an maka tambaya, shari'ar musulunci bai yadda ba. In kana so ka je ka kwakwakwa kuma sai ka je ka ta kakale kakale ka binciko me dalili, ina fata an gane. Saboda haka wasu suka ce gaisawa da na mace, in ka gaisa da na mace kar ka ji wani abu a jikinka, kar ka tuna wani abu. Kuma malamai suka ce idan muharramanka ne, ma'ana za ka iya gaisawa da yarka, malamai sun tattauna a wurin. Wasu suka ce za ka iya gaisawa da yarka, wasu sun tattauna a wurin. Wasu sun ce za ka gaisa da matanka halak malak, ƙawa da ƙawa halak malak, aboki da aboki halak malak. Kun gane? Ma'aikata halak malak, abokin aiki namiji da namiji halak malak. Sai dai sai suka faɗa magana yadda ake gaisuwan. Gaisuwan suka ce idan aka zo za a gaisa, gaisuwar musulunci ga yadda ake gaisuwar musulunci, haka ake riƙewa. Kun gane? Amma kuma shi ana gaisuwan gayu a yi haka. A wannan ba gaisuwar musulunci ba ne, ina ba ta gane. Shi gaisuwar musulunci a riƙe hannu haka, assalamu alaika, assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum salam, lada 10. Assalamu alaikum wa rahmatullah, lada 20 nake da shi. An rama in ya ce wa alaikum salam, shi yana da lada 10. In nace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ina da lada 30. An rama in ya ce wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, in ya faɗa ka shi ma yana da lada 30.
Gaskiya.
An ce malamai suka ce in an maka gaisuwa ka dinga karawa, duk inda mutum ya maka sallama kai ka kara da wanda ya fi nashi. Wannan shine gaisuwa, haka yan aljanna suke yi. Ina fata an gane. To wannan a taƙaice dai su na gaisuwan gayu ko a makaranta jami'a ko a wurin aiki, a ce ba ni hannu ka gani, a yaka na ce a'a, haka ake yi, haka su gayu, shake me baby, shake me, shake me, shake me. A in an zo ma in gayu za a yi haka nan, sai a yi haka nan, sai a zo gayu irin haka nan sai a ce shake me. Wani kuma an zo ma sai a yi haka tukuna, shake me. To ba a yin haka. Akwai waɗansu kuma wanda su shaidanu ne, in za su gaisa da baya suke gaisawa. In an zo wannan kuma gaisuwan yan daudu, in an zo kuma an ce he yaya, he yaya, ba ni hannu, sai a yi kuma haka, sai a haɗa baya. Gaisuwan giwaye kenan. Wannan ba kyau a addinin musulunci, ina ba ta an gane. Akwai wanda suke gaisuwa kuma da kafa. In an yi haka kuma an gaisa kuma sai a kawo kafa kuma sai a kara kafan, sai a hada da kafan, a hada, a hada. Ina fatan gane, saboda ina zaune ne bai yi wa gwada muku da na gwada muku. Ba wannan duka ba gaisuwar musulunci ba ne. In dai gaisuwar musulunci ne shine wannan, ina fata an gane. Kuma assalamu alaikum shine gaisuwar aljanna. Ta in kuna so ku gaisa da waɗansu ko da turanci ko da yare ko da kanuri ko da fulatanci, wannan dai babu laifi, al'ada ne. Amma na musulunci in an muku tambaya shine wannan ake yi da hannu, ina fata an gane. Sa'an nan namiji ya gaida namiji, na mace kuma ta gaida na mace, ina fata an gane. In babu laifi yar uwarki ne kika ce assalamu alaikum, ko ba ku yi hannu ba, ba ku gaisa ba ma babu laifi. Kuma laifi ne ku gaisa da wata kuma ki sa hannu a tsakiyar hannunta, ki dan goga hannu haka ciki. Suka ce wannan alama waɗansu irin mutane ne masu yin cultism, waɗansu irin gaisuwansu haka suke yi, ina fata an gane. Kar a zo gaisawa kuma a taɓa tsakiyar hannu ana wani abu, nuna fasikanci ne, ba kyau, ina fata an gane. Wannan ba a yi. Wannan ana gaisuwa yadda addinin musulunci ya tsanada shine ake so a yi. Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya mini albarka.
آمين.
Allah ya muku albarka.
آمين.
Kace wai me?
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة.
Allah ya ce ba ku ga mun buga muku misali kalma wato da bishiya wacce ta kasance da ɗaɗɗaɗɗa ba, wato kalimatu tayyib, wato ita ce wahiya kalimatu shahada, shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine da ɗaɗɗan kalma in ji Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya.
وشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Wa shajaratun wato sabitun, da kuma bishiya wacce ta kasance da ɗaɗɗa, wato wahiya nakla, wato ita ce bishiyar dabino, asaluha sabitun, wato rashenta ko kuma jijiyarta yana ƙasa, ya kama ƙasa da kyau, wa farquha fi sama, kuma tana da rashe a sama, kun gane, tutu ukuluha, kuma tana ba da 'ya'ya.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها.
Wannan bishiyar dabino tana ba da 'ya'ya bi izinin rabbiha, da izinin Ubangiji. Hakanan malami mai addini ko kuma addini, malami mai addini shine bishiya mai ƙarfi, kuma yana wa'azi, yana ƙara ma mutane ilimi, yana watsa ilimi. To yadda bishiyar dabino nan ta fito tana ba da 'ya'ya ko ta ina rassa, to haka malami mai addini ya tashi kuma yana aiki da addini, yana karantarwa. Mai ahadari sai ya ce man humul ulama, sai ya ce humul ladhi yadulluna ala ta'atillah wa yu'adhiruna man ittaba'i shaitan. Shine malami wanda yake koyarwa a bisa bin Allah, kuma yana tsoratar da mutane a ji tsoro, wato a bar hanyar shaitan. Kuma sai ya ce a wa yas'alu ulama'a, ai suna tambayan wani malamai ne, shine wa yaktada bil muttabi'una li sunnati Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, masu karantarwa abi a girmama Allah, abi Allah, abi dokokin Allah, sa'annan kuma suna bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari. Wa ma amartukum bihi fatu minhum wa ma nahaytukum fajtanibuhu. A Qur'ani ma akwai irin wannan aya makamancin fasaran wannan aya.
وما آتاكم الرسول فخذوه.
Allah ya ce abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, wato ku riƙe shi, ku rungume shi, ku yi riko da shi, riko mai kyau, ku yi aiki da shi.
وما نهاكم عنه فانتهوا.
Wa ma nahakum anhu fantahun. Kuma abin da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya ce ku bar kaza, ku bar kaza, ku bar kaza, to ku bari. Wannan shine addinin musulunci.
واتقوا الله.
Ba ku iya riƙewa da abin da manzon Allah ya zo da shi, ba ku iya riƙewa ko kuma ku bar abin da manzon Allah ya ce ku bari, sai kun ji tsoron Allah, in ji Allah.
إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce Allah mai tsananin uquba ne ga wanda ya zama ya laifi ya saba ma Allah. Allah mai tsananin uquba ne.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها.
Wannan bishiya tana ba da ‘ya'ya a kowane lokaci, amma da izinin Allah.
ويضرب الله الأمثال للناس.
Allah ya ce haka muke doka misali, muke buga misali ga mutane.
لعلهم يتذكرون.
Ko mutane za su yi tintintini, la'allahum yatazakkaru, mutane za su yi tintintini game da dokokin Allah.
ومثل كلمة خبيثة.
Allah ya buga misali a nan, ya buga misali da bishiya, kalma da ɗaɗɗa shine kalmatu shahada. Sa'annan bishiya mai daɗi, malami wanda yake da'awa kuma da kalmomin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah ko? To Allah yana buga misali a cikin Alƙur'ani kala kala. Bari ku ji wani misali da Allah kuma ya buga.
وما يستوي الأعمى والبصير.
Allah ya ce za a haɗa mai gani da mara gani, za a haɗa su su zama daidai?
ولا الظلمات ولا النور.
Allah ya ce za a haɗa duhu wato da haske?
ولا الظل ولا الهرور.
Za a haɗa wato inuwa wato da rana?
وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Za a haɗa rayayye da macece?
إن الله يسمع من يشاء.
Allah yana jiyar da eh?
إن الله يسمع من يشاء.
Allah yana jiyar da wanda yake so ne ya jiyar, in ji Allah.
وما أنت بمسمع من في القبور.
Ashe kenan Allah yana buga waɗannan misalai, yana buga mai imani shine haske, haske wato da duhu. Mai imani shine haske, duhu mara imani. Rana shine haske, a wato inuwa shine haske, rana shine mara imani. Kun gane ko? Mai gani da mara gani, mai gani shine mai imani, mara gani shine mara imani. Wannan shine misalan da Allah yake bugawa a cikin Alkur'ani.
ويضرب الله الأمثال للناس.
Allah ya ce ina buga waɗannan misalai ga mutane, in ji Allah.
لعلهم يتذكرون.
Zai yi ko mutane za su wazantu da abin da Allah yake faɗa, in ji Allah.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة.
Allah ya ce misalin kalma mummuna wato kaman bishiya ne wadda ta kasance bishiya wato mai ɗaci, kaman bishiyan guna. Wato kaga wato guna baya yin bishiya amma yana yin yaɗo. Saboda haka to kalma wato mutumin kirki wanda bai da imani wato kaman bishiya ne wanda bai da daɗi, mai ɗaci.
اجتثت من فوق الأرض.
Kuma ita wato bata da mada, wato bata da shi wanda bai da imani bai da inda ya dafa. So in an je lahira abin da ya bautawa, in an je lahira shi ma ta kai shi yake yi.
ضعف الطالب والمطلوب.
Shi Allah ya ce da mai bautan da abun bautan, suratul hajji, ba'uhu talib wal matalu, abun bautan da wanda aka mishi bautan duk sun yi rauni, in ji Allah.
ما لها من قرار.
Mara min wato bai da wani matabbata, wato shi wannan bishiyan gunan bai kama wani wuri ya je ya kama ya tsaya ba, don yaɗo yake yi. To wanda bai da imani shi ya kama gumaka, ashe gaibu ya kama, ko kuma abin da ya kama ba zai amfane shi ba. Shine sai aka buga wannan misali. Na'am.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت.
Allah yana tabbatar da zuciyar waɗanda suka yi imani da kalma, wato shine daɗaɗɗa, wato ita ce kalma, kalmatu shahada, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Sai dai malamai sun kawo maganganu a wannan aya. A ƙarƙashin wannan aya malamai suka ce idan mutum ya mutu a kabari, in mutum ya mutu ba za a ɗauke shi a kai shi kabari ba? To za mu zo mu yi magana. Akwai wanda wuta yake ƙone shi, akwai wanda ruwa yake cinye shi, akwai wanda gini yake rushe shi, yake danne shi, akwai matan da ta zo haihuwa. Wannan duk za mu yi magana ta mutu ko za mu yi magana. Yanzu muna so mu yi maganan gawa da kuka sani ya mutu. To gawan da ya mutu idan aka ɗauke shi, lokacin da liman ya zo zai tsaya a bayan shi za a yi alwala. An ce in aka samu mutum 40 Sun yadda Allah ne ya halicce su, kuma Allah ne ya yi duniya, ya yi da abun duniya, kuma ba su yadda akwai abun bauta ba, ba su da gunki. Sun yadda Allah ne abun bauta, shine guda ɗaya, sun yadda. To in suka yi maka sallah a bayan kabarinka, su a bayan gawan, in suka kai 40, to ana maka zaton kai ɗan aljanna ne.
الله.
Ɗaya kenan. To wani zaka samu mutum 1000 sun yi sallah, wani mutum 100 kaza sun yi sallah, ko ba gaba? To duk mutumin da aka kai shi kabari, akwai tambayoyi a kabari guda huɗu. Akwai tambayoyi a kabari guda huɗu. Malamai suka ce wanda ya mutu ranar Juma'a da wanda ta mutu ranar Juma'a babu wannan tambayoyi. Ko mutane sun kai 1000 suka yi sallah a bayan kabarinka, in dai ba ran Juma'a ka mutu ba, to sai an maka tambayoyin nan. To in liman ya zo ya ce Allah, za a ma sallan gawa, aka yi alwala, Allahu akbar, to za ka zo ka riƙa, za a karanta Fatiha. In an karanta Fatiha, sannan za a karanta Allahumma innahu abduka wa Ibnu abdika. Dai wannan dai sallan gawa tukuna. Abinda nake so, main point, abin da nake so na kai ku, to an ɗauke ka an ja saka a cikin kabari. Ana aje ka a cikin kabari. Manzon Allah ya ce a zamanin manzon Allah yana yin addu'a a makabarta kwatankwacin feɗe raƙumi. Aka samu expert wanda suka iya feɗe raƙumi, to su feɗe raƙumi guda ɗaya, to yana tsayuwa kwatankwacin feɗe raƙumi, yana ma bawan Allah addu'a wanda aka mishi mutuwa. To ana so ka yi addu'a. Kuma idan za a sa ki a cikin kabari ko za a sa ka a cikin kabari, abin da wanda suka kai ka kabarin in za su saka yan uwan ka shakikai, su ne za a sa su su karɓe ka, su sa ka, su zunduma ka a cikin kabarin. To lokacin da za su saka ko kuma da kuke kallo yadda za a binne dan uwanku, kowa fa ga wajen da zai zo, ko kuma za ku ce wa ala millati Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu na cewa ala millatil Islam. To amma dai duka te kowanne idan ka faɗi wannan ana faɗa shi kenan iya abin da za ku yi. To bayan an ɗauko itace, masu yin tukunya sun sa tukunya, masu yin block sun sa block, to sai a ɗauko kuma ganye a sassaka saboda ruwan ƙasar kare dinga burmewa. Kafin a zazzage wannan an saka wannan, to daidai kan nan akwai kulli da aka yi na likafani. To sai a kunce likafanin, a kunce zargen kullin, a kunce zargen kafan. In an kunce sai a yi shakin ɗin, a yi yororo na likafanin. Akwai bala'i kenan. So yaya dama sun ci mutuncin miji, wayo Allah na, saurara ku ji abin mamaki. To daga an yi a Jos ɗin nan shikenan sai a dinga addu'a, rabbana atina fid dunya kaza kaza. A'a, waɗansu zo su yi by the biography, yanayin yadda yanayin ƙasashe da suke burial ɗinsu, yanayin kowane ƙasa da yadda take jana'izanta. Ina fata an gane. Waɗansu suna yin lahadu ne, suna yin, za a yi shi kamar loka, kabarin za a yi shi kamar loka, za a zura mutum ne a ciki, a sake zura wani a ciki, haka suke yi waɗansu. In an tona shi da faɗi sai a buɗe faɗin kabarin baya wuce 1 feet, kafa ɗaya haka za a buɗe a sama, shine za a sa mutum ta gefen dama a kaikaice hakan nan. Kowa ba ka za mishi hannu ba, duk mulkin ka shine haka za a yi maka da ligafa ne. To ana saka kaka a cikin kabarin nan daidai wannan ayan da na ara mai kawo shi nake son kawo muku labari. To ana saka a cikin kabari, in mutane suka yi addu'a, suka yi addu'a, suka gama, suna gama addu'a, to shikenan kuma sai a ce to wannan dama wannan yayi nashi ya gama, wannan yayi nashi ya tafi, shikenan an je wajen motoci ko wajen mashin ko wajen keke na pep ko wajen mai, an je an shiga, ana tafiya an je an hau. To kai an koma da dukiyarka, idan Holland da kike ɗaurawa an zama da shi barmush, an rufe saman gawanki, to wannan Holland ɗin nan sai a samu ta yar tsohuwa a ce to ga kayan wance marigayiya wance, ita kuma za ta wanke, ita kuma za ta dan samu tana sakawa. A nuna miki duniyan nan ba komai ba. Wannan Holland da kike gani ko Valisco ɗin nan da aka yi barmush aka rufe ko bargon nan, dawo da shi ake yi. Idan an dawo da shi, na rantse da Allah, in ba dottijiya ba ko kuma wanda ta daɗe a duniya, 'yan mata ba za su iya amfani da wannan ba. Ana ba ta ce ku rasa abin da za ku bani sai ku bani kayan da aka ba aka rufe gawa, baran karɓa ba. A nuna miki tun daga duniya an fara gudunki, aikin ki ne zai bi ki. Ana binne ki kina tafiya, sai mala'iku sai ki ji su tim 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 sun sauko. Gaibu ne, ba za ka iya sanin wannan misalin ba, ko ka je ka saka waya ko ka saka kyamara ba za ka gani ba. Inda za ka gani to ya ba ku ga rai ba. Har yanzu Turawa ba su ga inda rai yake ba.
Allah ya ce ko kun bata lokaci wallahi ba za ku san inda rai yake ba. Sabon technology, duk technology na dan adam wallahi ba san inda rai yake ba. Sai dai a ce hap ga likita ya sa abin kunne ya ce okay, yana beating, it's okay, it's okay, it's okay. Amma kuma shi mala'ika ma sai ya lallabo ya ce ma mai it's okay din ya ɗauki ransa. Ni na taba ganin an taru a asibiti ana jiran wani doctor, wallahi ana jiran doctor ya zo da farin kayan shi, wallahi ya zo step din da zai taka ya shiga bakin asibitin, ya zo step din ana jiran shi an taru ba, ya zo zai taka step din, wallahi kawai sai kamar ya zame, wallahi ya faɗi. Daga nan kawai sai aka ce a doctor ya mutu. Allah ba a mishi. Na rantse da Allah da ba da akwai inda za a tare mala'iku. Ku duba turawan nan kimiyya, ɗakin su wallahi ƙwaro ma bai sai shiga cikin ɗakin su ba. In an sa ka ɗaki, tsaban na'ura kala kala na'ura za a sa maka kawai, wanda in ka ga baka rayu ba kawai to ba za ka rayu ba. Amma wallahi ba su isa su hana ba. Duk na'uran bature bai taɓa ganin mala'ika ba. Ya ce ga mala'ika ya lokacin ya zo zai ɗauki rai, wallahi bai taɓa ganin shi ba. Sai dai a kwatanta mala'ika kaza ne, mala'ika ya zo a sura, ka karanta na nassi, amma ba za ka gani ba. To mala'iku sai su zo, suna zuwa sai ce kai za ka rasa za in ana magana. Imamu Tirmizi a cikin hadisi ana buɗe kabarinka iya kallonka, kamar nan kabari nan kabari, in ba ka yi imani ba sai ka ce to ai ga kabari a gefe, ta ina za ka buɗe iya kallo? Ya wuce sanin kwakwalwanka. In haka ne to ya yaron da yake ciki, kai baka wannan bai zama maka aya ba? Yaron da yake ciki ya yake ya ci abinci, ya yake ya kashi, ya yake ya fitsari? Ka taba gani an haifi yaro ya kai kwana 20 bai kashi ba? To amma da lokacin da yake ciki wata tara, wata tara ɗin nan da ya zauna ciki me yake yi? Kai ya kamata ka gane wannan ai. Duk wani technology da bature yake da shi daga cikin yaro, duk scanner da suke da shi turawa ba su su ce wannan dan aljanna ba ne, wannan dan wuta ba ne. Kuma duk scanner da suke da shi na duniya, wannan technology har yanzu ba ka iya sani in an gama scanner a ce wannan ina ganin wannan zai zama mai tausayi, wannan zai zama wicked. Ko ka taba gani a scanner, masu scanner suna gaya muku wannan? Ba za faɗa, ana so a nuna muku ne ga wani assignment. Duk duniya ka je ka samu likita ka ce ma likita don Allah ina da ciwon gulma ka bani magani. Sai Qur'ani ne ya ba da magani ciwon magani. Ko kuma ka je ka samu likita ka ce don Allah likita na zo, wallahi na zo likita don Allah, tunda na ji kai gynecology ne, ko kuma na ji wato likita ka na ji ka ainihin wato ka kware wajen pharmacy, ko likita na gane ka kasan kaza, don Allah likita akwai ƙaryan bala'i ta tare da ni, ba ni maganin ƙarya. Ka taɓa gani? Wannan ana so a nuna muku ne duniya ka wuce kwakwalwan Allah, baka yadda za ka shiga hurumin Allah. Sai mala'ika sai su sauko daram.
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
A arama yana so ya ɗauko faifai lokacin da za a mutu ne Allah ya yi tambaya. Allah sai ya tambaya a nan, ga wani tambaya da Allah ya yi har duniya ta tashi ba wanda zai ba da amsa. Allah ya ce falaula idza balagat
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
Allah ya ce me ya hana da dangi da likitocin da duk wanda yake kan mara lafiya lokacin da yake sharafar mutuwa, me ya hana falaula iza balagatul hulqum, me ya hana lokacin da rai ya zo makoshi, me ya hana shi wanda suke kuke tare da wannan mamacin mara lafiyan, me ya hana rai ya zo makoshi yana irin haka kakaki zai mutu, irin yana kasa akwai alamomi da yawa in mutum zai mutu za ku sani, wanda in yana mu'amala da mara shi yasa a dokar musulunci ba a aje wawa yayi jinya, saboda ana so idan mai hankali wanda ya san shari'a lokacin da zai mutu, mu al'umma manzon Allah ana so mutum ya ji laqinu mautakum kalimatu shahada, ana so ku sama mutum kalimatu shahada, ku ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. To lokacin da yake nan iya kama yana ga la ilaha illallah Muhammadu, sai ki shiru kake ƙara magana. Na rantse da Allah duk wanda ya cika haka manzon Allah ya faɗa, duk wanda ya cika yana wannan kalma, aljanna suna nan faka faka, suna nan suna jiransa.
اللهم اجعلنا منهم.
Allah ka ba mu aljanna. Malamai suka ce mala'iku sun sauko a ayan kana su karsa.
وأنتم حينئذ تنظرون.
Allah ya ce ga wannan tana cikin jinya, tana cikin sharabar mutuwa, ga 'ya'ya suna kuka, Ga mata suna kuka, ga yayi suna kuka, mai gida ya zauna da ita da alheri yana kuka zai rabu da wannan mata. Abun nan ƴan uwa ƴaƴa mata suna kuka, domin ƴaƴa mata suna da saurin kuka, suna kuka suna ganin jatuma su za ta rasu. Sai Allah sai ya ce wa antum ku
وأنتم حينئذ تنظرون.
Ya ce a lokacin nan kuna kallon wannan yana jujjuyawa ko kuma yana kakaki yana shirin zai mutu, hina idin tanzuru kuna kallo.
ونحن أقرب إليه منكم.
Allah ya ce mu, Allah ya ce ni Allah sai usulubul azama, Allah ya ce mu muka fi kusa da wannan mamacin. Kuna ganin kuna kusa da shi ko likitoci za su ce ku dan mammatsa ko, to in sun bar ku ɗakin shi shi kadai ne, saboda haka irin VIP ɗakin nan, to Allah zai ce mu muka fi kusa da wannan,
ونحن أقرب إليه منكم.
mu muka fi kusa da wannan mara lafiya.
ولكن لا تبصرون.
Allah ya ce sai dai ku ba za ku gan mu ba ne in ji Allah.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
Falaula in kuntum ghayr madini, kun ɗauka cewa zanna annahu firaqu, wato zai bar duniya wannan. Allah madaukakin sarki kun tabbata.
وقيل من راق.
Allah ya ce wa qila marra, ina asibitoci da suke ainihin Europe, ina asibitoci wanda suke Asia, ina asibitoci wanda suke jazirar Larabawa, ina asibitoci wanda suke ainihin wato abin nan yankin Afirka. Allah wa qila man ra,
وقيل من راق.
Allah ya ce ina likitocin da za su dawo da wannan ran.
وظن أنه الفراق.
Ai likitoci masu riga sun auna sun tabbatar cewa wannan za su ce ai huhun shi ya riga ya samu matsala, hantan shi ya samu matsala, a'a kodan shi ya riga ya samu matsala, wannan dai ku dan yi haƙuri da shi ne kawai, wannan dai a dan bi shi a hankali, amma wannan zai bar duniya. Kun zo
والتفت الساق بالساق.
lahira ba kyau in baka je da imani ba. La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Mala'iku sai su tambaye ka suna cikin kabari, tsaye an man fasara wannan sauran ayoyi biyar, ba sauran minti 5.
Na. Na.
Sai mala'iku sai su sauko. Idan kin yadda da Allah, kina sallah, kina azahar, la'asar, magariba, isha'i, kina ma mijinki biyayya, wallahi suna miki tambaya ma man rabbuka, wallahi zaki ji kawai kin ce ubangijinki Allah ne. Amma na rantse da Allah, ko in dai kin saba ma Allah, ba kya bin dokokin Allah, gashi ki iya karanta wannan karatu kin haddace ko, na rantse da Allah suna miki tambayan nan wallahi ba za ki iya amsawa ba.
Subhanallah.
Don yau kin je wata ta je ta koya a gidan duniya. Man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Allah. Rabi rabbi, ubangijina shine Allah. Allazi kalakani, wanda ya halice ni, wa rabbani, rene ni, bi ni'matihi, da ni'imomin. Duka zaki sha, ba wani amsawa da zaki kawai, wannan imani ne zai saki amsa. Allah ka sa, Allah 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 ka sa, Allah Allah ka sa, ka samu amsa wannan.
Amin.
So sai su ce man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Sai ka ce Allah. Sai ka ji ka ce Allah, sai su yi makin su ce wannan ya ci. Sai su ce maka ma za ta kulu bu'isa, me za ka ce ga wanda aka turo a gare ka? Sai ka ce ai wanda aka turo a gare ni Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai su ce, sai a rubuta kaci. Ma dinuka? Sai ka ce Islam, addini na musulunci. Sai su ce kaci. Ma amaluki, menene aikinki? Sai ki ce huwa qira'atul Qur'an. Sai su ce a ba sai kin rera ba. Sai su sai a rarrashe ki.
Allahumma ij'alna.
Amma na rantse da Allah, in suka miki tambaya man rabbuka, in baki da imani sai ki dinga ce musu abin da suka kawo mana a littafi, sai ki ce ha ha ha.
Subhanallah.
Yanzu ko a nan in aka ji kika ce musu ha ha, ba sai su ce fita a cikin nan.
Tabbas.
To in ki ce musu ha ha, sai a ɗauko wani guduma, in an lafta miki wannan guduma sai ki ji ƙasa gudum.
Subhanallah. Subhanallah.
Ƙasa ɗaki. Sai su mala'iku su ce a kai ƙasa, kai maza ka goyi bayan makiyin Allah, ja ba ruwa na fito but, sai fito da ke wayo wayo, shi na zaban kabarin kenan ai. Sai a sake maka miki gudum.
Subhanallah.
Allah ya saba ma daga cikin wannan. Ku bari za mu zo mu karasa maganan kabari. Kabari yana da tashin hankali.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين.
A aran baka kwana wannan ayan aje shi kawai. Tunda ba wuta ba ne mu kwana nan daidai kenan. Ai wallahi. Ba don mutuwa ba ya rage abubuwa yadda za a yi a duniya ba kaɗan ba.
ما يشاء. صدق الله العظيم.